Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, Binta Sale Garba Novels TV, inda muke kawo muku littafin nan namu mai suna Ƙiyayyar Zuciya. Ƙiyayyar Zuciya kashi na 20. Ai sauraro lafiya. Haidar ka ganin su Anty Zainab sun tafi, sai ya yanke shawarar ya ma Hafsat magana, don haka sai ya nufi apartment nasu. Yana isa ji tana cewa, "Wallahi Baba Ladi, yau sai na tarzauta 'yan gidan nan wajen bikin nan, takaici da baƙin ciki zan saka musu." Hafsat, me zaki? Ba zan faɗa ba, sai dai a gansa a aikace. Baba Ladi fita dai domin tafiya cikin gida, sai ta ga Haidar a bakin ƙofa, so take ta faɗa ma Hafsat amma ba hali. "Za ki iya tafiya," ya ce da Baba Ladi. Jikinta a mace ta wuce, shi kuma ya shiga cikin ɗakin. Hafsat na ganin sa ta miƙe cikin takaici ta ce, "Mugu kawai, maci amana, wallahi ba zan bar ko ɗaya daga cikin ku ba." Hafsat da wuri ta ja baya tana faɗin, "Kada ka matso kusa da ni, mayaudari kawai." Ganin haka ya san tabbas ba sauraron ta za ta yi ba, sai kuma ya zama dole ya hana ta zuwa wajen dinner. A hankali ya juya cikin dabara ya ja ƙofar ya rufe, sannan ya wa ƙofar key. Ta waje buga ƙofar take da iya ƙarfinta tana faɗin, "Wallahi ban ga wanda ya isa yana zuwa gidan bikin nan ba." Shi dai bai saurare ta ba, sai Baba Ladi da ya gani damƙa mata key a hannu, sannan ya ce, "Ki tabbatar bata fita daga ɗakin nan ba." "An gama," ta ce, sannan ya wuce wasu. Hafsat ko sai masifa take a ɗaki, kuma ta sa a ranta yau ko me zai faru sai dai ya faru, amma sai ta je. Ɓangaren gidan amarya ko an ɗaura aure kan sadaki 100,000 kamar na su Haidar. Nan an yi reception ya biyo baya, amma ango kam ya tafi wajen party da abokansa. Gidan su Aƙila cike yake da jama'a sosai, don ita ce farkon aurarwa kuma ƙarshe, haka da Mama da Saudat ma duk sun je. Ƙarfe 8 aka fara shirin tafiya dinner, saboda an yi wa amarya jere, daga wajen dinner kuma sai gidan amarya za a wuce da ita. Sosai aka mata ado mai shegen kyau, hakan yasa ta fito amarya sak, haka friend nata ma duk sun yi kyau, kowa ya shirya, ga motoci duk sun zo ɗaukar amarya. Wasu har sun tafi, ita dai Aƙila ta sa a ranta daga yau za ta fara mallaka Haidar. Tana cikin wannan tunanin kenan sistan nata suka shigo. Suka ɗauke ta don kai ta mota. Da farko kukan barin gidansu ta fara. Har aka fara tsokanar ta wai za ta ɓata kwalliyanta, don haka sai ta haƙura, amma tana jin zafin a ranta. Har ummanta kam sai kuka take, don hakan Aƙila za ta bar gidan, gashi Allah bai hore su da wani ɗayan ba. Mota aka sa ta mai tsada saboda ta Umma ce motar, nan kuwa suka nufi wajen dinner. Ɓangaren angwaye ma hakan ce ta kasance, duk sun shirya cikin kayan alfarma, gashi sun san yau Hafsat ba za ta je ba, kowa jin kansa a sama yake. Haka motoci suka tashi, yau ma Aisha kaɗai aka bari a gida. Don ji take ba za ta iya zuwa dinner ba. Hafsa ko shirya ta ta sa kayanta, sai ta dialing Baba na lambar Baba Ladi, tana picking ta ce, "Baba, Haidar ya rufe ni a ɗaki, don Allah ki zo ki buɗe ni tafi gidan ubana, ba zan iya zaman gidan nan ba." Hafsat, na san inda za ki je. Allah Baba, ba zan je ba, so nake na gudu daga gidan nan, ko na zan ji sauƙi. Ina tsoron buɗe miki ƙofa, Hafsat. Baba, na taɓa miki ƙarya ne? Na ce miki gidan mu zan je, ki yarda da ni. Shiru Baba ta, sai Hafsat ta sake cewa, don Allah fa Baba. To ina zuwa, yauwa na gode. Baba na buɗe ta ta rungumi Baba, sannan ta ce, na tafi, ki min fatan alkhairi. Daga nan ta wuce sai hall venue da za a yi dinner. Murmushin mugunta ta ɗauke a fuskarta, tana sauka a daidaita sahu ta biyan sa kuɗinta za ta shiga kenan wata mota ta zo da gudu kamar za ta ɗebe ta, sai gani ta ya ci burki a gabanta. A gidan baya aka buɗe, sannan aka fisgo ta cikin motar tare da rufe ƙofar, suka ƙara wuta sosai. Ta tsorata don ta gama sa a ranta kidnapping nata aka yi. Juyan da za ta yi sai ganin Haidar, da wuri ta ja jikinta daga nasa. Hardware are you? Ka sake ni. Cikin tsawa ce, wallahi kika yi min gaddama zan manta cewa ke matata ce na ɓaɓɓalla ki. Ganin ɓacin ran fuskarsa sai bata ce komai ba. Allah ya sa suka iso lafiya gidan da suka kama haya. Saif na parking Haidar ya ce, ba ni key ɗin motar, za ka iya tafiya. Bashi key ya sannan ya fita. Yana fita da ya ma gidan sakata, sannan ya fisgo ta har falo ya jefa ta akan kujera yana faɗin, wa kika ce kin fi ƙarfi? An ce miki tsoron ki nake ji? Yana magana kamar zai haɗiye ta. Miƙewa ta ce, ni wallahi ka bar ni sai na je wajen dinner na tona muku asiri. Da ƙugunsa ya tsinkayo hakan ta ya ce, wani irin asiri? Ke kina tunanin za ki iya tozarta mu a gaban jama'a ne? Zan faɗa a duniya aure na kai da kuma yadda kuka wulaƙanta mahaifina, sannan kuma na sanar da ku azabtar da 'yan gidanmu, kuma ka rinƙa har ma ƙoƙarin raping ɗina da ƙanin kai, daga nan kuma na faɗa musu yadda kai ci amana ta har ka yaudare ni na baka kaina. So dan kin faɗa musu Hafsat, ni da kaina zan iya sanarwa duniya mun yi aure, amma kin san don me ba zan faɗa ba?
Shiru ta masa sannan ya ci gaba, saboda sirri na da ke ne dole ya tsaya tsakanin mu. A batun wulaƙanci da muka yi miki, in wasu sun yarda wasu ba za su yarda ba. Bari na baki misali, muna da kamfani na cement, in wasu ba su siya ba wasu za su siya. Wannan kuma ai iya garin nan kika tona ma asiri, wasu garuruwan za su yi kasuwanci da mu. In kuma an buga a social media kuma ba zai hana 'yan abroad kasuwanci da mu ba, saboda kasuwancin mu organization ne. A zuciya sauke sannan ya zauna kusa da ita ya ce, faɗa min me ribar ki bayan kin haka? Na tabbata bayan kin gama trying dad nawa ba zai bar ni ba, sai ya wulaƙanta ki, ni kuma I can't take that. Tunda ya fara magana bata ce komai ba sai yanzu. Me yasa ka yaudare ni? Hafsat, ban yaudare ki ba kuma zan taɓa yaudare ki ba. Na san za ki ce just kawai sabida na same ki shi yasa na juya miki baya. Wannan dalilin ne yasa kike cewa na yaudare ki. Janyo ta jikinsa yana ƙoƙarin ta yi ƙoƙarin ƙwace kanta, ya matse ta sosai a jikinta sannan ya ce, Hafsat, bayan Daddy ya sa ni na yi masa presentation sai muka gaisa kamar yadda na miki alƙawari ba zan masa magana ba, sai na juya zan tafi nan ya kira sunana sai na tsaya ya ce, Haidar, ina za ka je? Kai tsaye na ce gidana. Haidar, kana nufin ka yi gidanka ka da ya wuce gidana? Kada ka ce min da yarinyar can kuke zaune. Ganin yadda ransa ya ɓaci jikinsa har rawa yake sai na ce mishi ni kaɗai ne kuma a hotel na kama. Hafsat fa? Ya tambaya ransa a ɓace. Tsintar kaina da na ce masa na ajiye ta a gidan abokina. Haidar, wallahi duk da na gane abin da ka faɗa ba gaskiya ba ne, kana son yarinyar nan sai na tozarta iyayenta fiye da da, don sai na maida su homeless sannan bara za su ringa yi a titi. Jin haka sai na ce masa ni fa bana tare da ita, zaka iya sa a bincike ma. Nan kuwa ya nuna farin cikinsa ya bani CEO na kamfaninsa. Da farko ban so karɓa ba, amma ko don baƙanta Umma sai na karɓa. Shiru yana kallon cikin idonta sannan ya ci gaba, ɗauke miki fuskar kuma da na yi haka ne don kada ki samu ƙofar tambaya ta, sannan kuma na ce wa Safiya kai ki gidan don gudun kada ma na ba Daddy ƙofar tuhumar mu, don na san idonsa a kan yake, shi yasa a gida kuma ban yarda mun haɗu ba. Shiru ta wani zuciyarta ma na faɗin ƙila hakan ne kawai don yana faɗin haka ne don ya hana ta zuwa gida zuwa Jandin, amma kuma ta san maganarsa gaskiya ce ai. Hafsat, na baki zaɓi, in za ki je ba zan hana ki ba, amma ni ba zan bar Daddy ya tozarta iyayenki ba don ni ma iyayena ne. Fetin bayan ya yaƙe tana yin shiru a jikinsa sai can ta miƙe nan za ta faɗa cinyarsa. Not anymore Haidar, wai ina da duk wata dama a kanki. Saboda kana amfani da ni ne ko don ka samu biyan buƙata. Cikin ɓacin rai ya ce, wallahi kika sace maganar nan ranki sai ya ɓaci. Ni amfani da ke biyan buƙata kuma shine last abin da ya rage na mayar da ke matata, kuma wallahi duk lokacin da nake so no one can stop me, even my dad. Ita in ɓata rai tsoro yake bata, don haka kawai sai jikinta ya fara rawa, shi kuma hugging nata yana cewa, I miss you, you don't miss me? Shiru ta masa tana sauke ajiyar zuciya a bayansa. Ran walimar Khalil I wish you auren mu ne kika yi wannan kwalliyar. Ita bata ce masa komai ba, a hankali ta yi breaking hug ɗin don ta yarda da maganarsa amma kuma ba ta son nuna hakan. Ni zan tafi gida, dare na ƙara yi. Miƙewa ya sannan ya riƙe hannunta har mota ya saka ta kan ya shiga gidan, ya shiga direban, hannunsa ɗaya na direban ɗaya kuma na kanta suka nufi gida. Suna isa suka tarar 'yan dinner ba su dawo ba, za ta fita yawan motar key da wuri ta juya tana kallon sa. Ya riƙe ta sai ji ta bakinsa cikin nata yana kissing, yana cire bakinta ya buɗe motar sannan ya ce mata good night. A hankali ta fita a mota yana kallon ta har ta shige apartment nasa sannan ya fito ya nufi nasa apartment yana jin sauƙi a ransa tunda ya faɗa mata dalilinsa na ɗauke mata fuska. Tana shiga ta ga Baba Ladi ta sha tagumi duk da ita ma a yanzu ta rasa a wani duniya take ci don damuwa, amma sai ta durƙusa gaban Baba Ladi ta ce, Baba, me ya same ki? Alhamdulillah Hafsat, kin dawo. Bayan tafiyar ki har da ya ga kowa ya watse sai ya zo domin miki magana, yana ganin baki nan ya fara zagi na kamar zai haɗe ni akan me zan bar ki tafi. Ya haƙuri Baba, gashi na dawo kuma ban je wajen dinner ba kamar yadda na yi miki alƙawari. Sosai Baba ta ji daɗi nan ta wartsake. Hafsat ko wanka dai ta canza kaya nan ta ce ta ji guda kuma ta tabbata 'yan aure ne suka dawo a guda da suka dawo da amarya. Cikin gida kuma Umma da friend nata sai wasa watsa kila kuɗi ana rura algaita haka har ta shiga ɗakin ta, nan aka fara kawo abinci kala-kala, ƙawayenta sai yaba gidan suke. Hafsat ko tausayin Aƙilu take ji don ta tabbata irin rayuwar da za ta yi, sai can ta miƙe domin leƙa ɓangaren Aƙilu tunda ƙawarta ce. Daga falo ta ji muryar Aƙilu ana wasa da dariya ita da friend nata, nan ta kalli falon ba laifi yayi kyau sosai, ta wuce bedroom. Tana shiga sai ta ga Aƙilu ta haɗa rai, sauran friend ɗin kuma sai suka sake mata fuska har wata na cewa, kin ga ango ya ce ba za mu kwana ba, ni kan apartment naki zan kwana. La so ki ita ma mijinta ya kore ki.
Dukansu suka yi dariya duk Hafsat ko yaƙe ta Aƙila kam ko yaƙen bata yi ba, nan Hafsat ta tabbatar she is not welcome, don haka sai ta sallame su. Ta tafi a zuciyarta tana tunanin me ke damun Aƙila ne, ko dai fushi ta dan ban je dinner ba, a haka kuma ta ajiye zancen. Washe gari bayan ta yi sallah ta kuma yi breakfast, sai Aƙila ta faɗo mata rai, don yanzu ta san Khalil ya gama aikata abin da ransa ke so da Aƙila, nan tausayin Aƙila ya kama ta. Sai ta wuce cikin gida ta haɗa breakfast, sannan ta sa a tire ta nufi apartment na Aƙila. Knocking ta dan ta ɗan jima, sannan Aƙila ta buɗe, kana kallon Hafsat ne sai ta ce, "Yauwa, gara da kika zo, kin san me? Wallahi jiya da Khalil ya zo kusa da ni, ture sa ne na ce masa bana sallah, kin ga mitar da ya ringa yi, amma na ki yadda. To yau da asuba ya fice, ban san inda ya je ba ma." Haba Aƙila, mijinki ne fa. Ai ba zaɓi na ba ne, zaɓin Abba ne, ai ke ma na san baki ba ma Haidar kanki ba. Tsoro ne ƙarara a fuskar Hafsat sai ta yaƙe Hakila ku har cikin idonta take kallon ta tana jiran amsar ta, sai ji ta ce, "A'a." Ajiyar zuciya Hakila ta yi, Hafsat ku sai ta ce, "Ki ci abinci, ni bari in je ina da aiki." To, ta ce ma Hafsat. Hafsat na fita ba jimawa su Anti Zainab da kuma Khadija suka nufi hanya apartment ɗin Khalil. Suna shiga suka Hakila sai duba duba take, ko inda suke bata kalla ba. Anti Zainab ta ce, "Me kike nema?" Shiru ta musu, sai ma ɗaga filo da ta yi. Ganin haka sai Khadija ta sanar wa Umma, nan Umma ta zo lokacin har Hakila ta fita waje, sai dube dube take a ƙasa. "Ke me kike nema?" "Wallahi Umma, wallahi gold na aka sace." "Gold?" suka maimaita. Umma ko addu'a take, Allah ya sa ba Khalil ba ne ya ɗauka. "To wa ya shiga ɗakin ki?" "Khalil kam tun safe ya fita, bayan shi kuma ba wanda ya shigo sai Hafsat da ta kawo min breakfast." Lallai ba shakka Hafsat ce ta ɗauka. Cewa Umma, nan kowa ya fara cewa daman ta yi kama da ɓarauniya. Nan Umma ta kwala mata kira, sai ga ta ta fito. "Don ubanki, ina gold ɗin da kika sata?" "Sata kuma?" "Eh, Aƙila ta ce an sace mace mata gold, kuma ke kaɗai kika shiga ɗakin." Kallon Hakila Hafsat ta da mamaki, nan Hakila ta ce, "Ni fa ban ce ke kika ɗauka ba. Me na jin tsoro? Ai ba su sai sata ba yau ta fara ba." Hafsat don ta tsagu da ido kaɗai take bin su, ga 'yan aure sai kallon ta suke. "Nawa ne sarƙar?" Duk juya suka yi sai kallon Haidar suka yi, sanye da slipper robe, sai slippers a ƙafarsa, da alama bacci yayi tashi. "200,000 ne kaɗai," cewa Hakila. Hamma ya sannan ya kalli Hafsat ya ce, "Je ki bedroom ɗina ki ɗauko min waya akan gado." Da ƙyar ta iya ɗaga ƙafarta ta nufi apartment ɗin, direct bedroom nasu ta nufa ta ɗauko wayar, ba jima ta da ta miƙa masa. "Me account number ki?" Ba sa ta a wajen ya mata transfer. Aika Umma ta jawo shi sosai, cewa take, "Ashe dai kai ma ka san matar ka ɓarauniya ce, ta saba maka sata, shi yasa ka biya." Jan hannun Hafsa ya ta matso kusa da shi, sannan ya kalli Umma ya ce, "Matata ba ɓarauniya bace, ta fi ƙarfin muku sata don mijinta na da rufin asiri. Ai dai sata kam ta yi kuma kowa ya sani. Hafsat ba ɓarauniya bace, matar ɗanki ce ɓarauniya." Da haro Aƙila ta ce, "Ni kuma Haidar?" Duk shi suke kallo har Hafsat ɗin. "Eh, sarƙarki na cikin bedroom ƙasan gado cikin wani box." Ai suna gama jin haka suka wuce apartment, shi da Hafsat ko suna tsaye yana riƙe da hannunta. Yadda ya kwatanta ku a wajen suka gani. Suna fitowa Aƙila ta ce, "Don Allah Hafsat ki haƙuri, wallahi na manta inda na ajiye ne, kuma ai ban ce ke kika yi min sata ba." Hafsat dai kallon su kawai take, ta kuma ji daɗi da a gaban jama'a aka gane cewa ba ita ce ta ɗauka ba. Hakila ka takaici ne ya kama ta don ta yi failing, amma ya aka Haidar ya gane inda ta ajiye. Sake hannun Hafsa ya sannan ya ce, "Kuma ki tattara kayan ki koma apartment namu." "A wannan kuma baka isa ba," cewa Umma. "Wai duk ko duk ba surukanki ba ne gidan na gani ne, dukkan su ɗaya ne. In Hafsa ba za ta koma apartment ba, ya zama dole matar ɗanki ta koma apartment na 'yan aiki. Shiru ta shi jan hannun Hafsa suka yi apartment nasu, ya jefa ta ciki yana faɗin, "Minti 10 na baki." Umma dai ta fahimci Aƙila ba son Hafsat take ba, sharri ta mata, don haka ta fahimci za su ci uban Hafsat tare. Cikin ɓacin rai ta nufi ɗakin Daddy, nan ta sanar masa duk abin da ya faru. Cike da takaici Daddy ya nufi apartment na Haidar yana ƙwala masa kira. Fitowa Haidar ya yi, Daddy ya ce, "Me nake ji Haidar, wai ka ce Hafsat ta dawo apartment naka?" "Eh Daddy, ne haka ne ba dan komai ba sai ba dan yanda Umma ke ɓata min suna a gaban jama'a, tana cewa ɓarauniya na aura. Can you imagine, duk wanda ya ji wannan batun zai ce surukar ɓarauniya ce. Daga nan sunan mu ya ɓaci, ni kuma dan na wanke kaina ne na yi hakan." "Eh Haidar, kayi abu mai kyau." Daddy na gama faɗa haka ya fice. Haidar kuma murmushi kawai idan ya san yadda zai handling nasu. Kallon agogo ya har minti 10 da ya bata ya wuce. Umma ko na jiran Daddy ta ji me zai ce, amma sai cewa ya ta bar su kawai. Hakan ko ya ƙona mata rai, nan ta kira Hajiya Balaraba ta faɗa mata, sai cewa ta yi, "Kai ƙawata, matsalar ke da Haidar da matarsa ba zai taɓa ƙare ba, lokaci yayi da za mu kashe Haidar."
Dafa ƙirji Umma ta ce, in wani ya gane fa? Ba ma zai gane ba, poison zaki sa masa cikin abin da ya fi so, sannan ki tabbatar kin ajiye apartment nasa. Kin ga it should be abu ne na ƙarshe da zai sha kafin ya kwanta. Daga nan da safe bayan an yi ma gawar gwaje-gwaje za a gano cewa poison ya sha. Kin ga dole kowa ya ce Hafsat ce ta kashe shi tunda su biyu ne a apartment ɗin. Daga nan kin ga dukkansu saboda dukansu sun shiga cikin masifa, saboda in Haidar ya mutu Hafsat ma hukuncin kisa ne a kanta. Wow ƙawata, wannan shawarar yayi, insha Allah haka za a yi. Sallama suka yi, sannan Umma ta sauka da ƙasa da murmushi. Nan Aisha ta tabbatar akwai abin da Umma ke shirya, don haka sai ta nufi apartment na Haidar. A hanya suka haɗu da Hafsat, sai suka ƙarasa tare. Sai yanzu kika damar zuwa? Ita dai Hafsat kanta a ƙasa alamar rashin gaskiya. Sai Aisha ta ce, ya Haidar, you should be extra careful, saboda Umma sai murmushi take kuma na tabbata akwai dalili. Tana gama faɗa haka ta ba su wuri. A hankali Hafsat ta zauna kan kujera ta ce, ya aka yi ka gano wakila sharri ta min? A zuciya ya sannan ya ce, ina cikin bacci na ji hayaniya, so sai na leƙa ta ido nan na ji mai ke tafiya, kuma na san sharri ne kawai don ba za ki taɓa sata ba. Sai na ɗauko system na yi connecting nashi da CC camera da ke cikin gidan nan daga komai. A cikin ajiyar zuciya ta sannan ta ce, na gode. Cikin ba da umarni ya ce, don da na ji cewa kin je apartment na matar Khalil ban yafe ba. Amma ni dai na faɗa miki kuma you should be careful, ki san irin zaman da zaki da ita. Yana gama faɗa haka ya wuce bedroom. Ita kuma zuciyarta ta kasa yarda cewa kila za ta yi mata haka, gani take kamar Umma ce ta sa ta. Miƙewa ta ta kai kayanta ɗakin ta. Can Haidar ya shirya ya tafi ofis, ita kuma sai ta shiga apartment na Babu Ladi don bata saba zama ita ɗaya ba. Hajiya Balaraba da kanta sai yawan Umma poison ta kama ta har gida. Nan Umma ta ringa jin daɗi. Bayan tafiya Hajiya Balaraba ta gargaɗi yaran kada kowa ya je apartment na da tunda ya zaɓi Hafsat a kansu. Ta haka ne kuma don kada a ce ai wani ne ya kai poison ɗin. Apartment na Haidar ta nufa, nan ta ba kowa, sai ta ɗauki goron milk don ta san Haidar na son sa sosai kuma shine abu na ƙarshe da yake sha kafin ya kwanta. Sai ta sa poison ɗin a ciki, sannan ta tura na poison ɗin baya, ta ja wani gaba su don ta tabbatar yana dawowa na gaba zai sha, bayan kuma zai kwanta sai ya sha na mai poison ɗin. Hamdala ta sannan ta fice ganin ba wanda ya ganta. Kamar yadda ya tsara, Haidar na dawowa ya sha na gaban da zai kwanta, kuma sai ya ɗauki na bayan ya tsiyaya a kofi. Hafsat ta ce masa bari ta je ta yi serving nasa a cikin gida. Bayan ya tsiyaya sai ya kai bakinsa. Umma ko cikin jin daɗi sai ta ɗauki milk a firiji na falon ita ma za ta sha, kawai sai Hafsat ta buge cup ɗin ya faɗi ƙasa. Duk miƙewa suka yi suna kallon ta. Haidar da yanzu shigowarsa shi ma ita yake kallo. Mari Umma ta ɗebe ta da shi. Haidar ko cewa ya, Hafsat, wannan wani irin rashin kunya ne wannan? Dadi ya ɗaga hannu zai mare sa ta sai ta ce, poison ne a ciki. Poison? Duk suka maimaita. Ta yaya aka yi kika san poison ne a ciki? Haidar ya tambaya. Me na tambaya kuma? Ita ta sa poison ɗin amma ba a nan ta ajiye shi ba, shi yasa ta hana ni sha. Ni ba muguwa bace kuma duk tsanar da na wa mutum ba zan.